Irin yadda an ka neme ka girmama mahaifiyarka, haka an ka neme ka girmama mahaifan matarka. Yadda an ka neme ita ma ta girmama uwayenta, haka an ka neme ta girmama mahaifanka. Zama ne na girmama, ba na cin mutunci ba. Ina fatar kun fahimta. Sai Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, kakku aure duk abin da ubannin, duk matan da ubanninku na aura. Allah ya ce innahu kana fahishatan, auren matar da ubanka ya aura alfasha ce. Don haka alfasha ƙaramin laifi a alfasha. To shekaran jiya yan Shi'a ko yan Shi'a ne ko yan Abdul Jabbar da yake sun yi maja duk guda ne ko? Sun fidda wasu maganganu da Bello Yabo, an kace Bello Yabo ya alfasha. Nice kaga jahilai, ya ga muku wannan alfasha ce? Wai ga muku alfasha ce? Ba ita alfasha kaba'ira, ita alfasha. In kuma kun ce i alfasha ce, to ku faɗa mini, ku kawo aya inda Allah ya ce irin wannan magana ga haddinta. Wani haddi Allah ya samu wanda ya yi ta? Allah ya ce ya yi hushi da masu mai irin wannan magana? Ya la'anai? Ta yi an kai ta zan alfasha. Babban zunubi shi ya alfasha, kaba'irul ismi shine alfasha. Waɗannan su Allah ya ce lamam. Za mu zo ga ayan lamam, ita ce aiwa ga ko? To sai Allah tabaraka wa ta'ala, tabaraka wa ta'ala ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ithmi, su ne waɗanda, su wane ne Allah zai sa aljanna? Su ne waɗanda sun ka nisanci manya-manyan zunubai, wal fawahish da alfashoshi, ma'ana alfashoshi waɗanda an manyan zunubai. Sai ya ce illal lamam, sai fa ƴan ƙanana ɗai, ƴan ƙanana, wa hana ma yin ƙanana? An hana a yi ƙanana, ina nuhin wa ya ce ƙanana suna da matsala. Illal lamam, sai dai ƴan ƙanana. Me lamam? As-saga'ir da Allah ya ambata, ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Za mu kankare muku ƙanana. Lamam. Su ƙanana ba ma sai ka yi istighfari ba. Ba na ce kada istighfari ga ƙanana ba, amma ko da baka yi ba, ga hanyoyi nan da Annabi ya ce za a karkare su. Nassin Qur'ani dai ya faɗa mana Allah na karkare ƙanana da nisantan manya. Ka nisanci manya ɗaya, da zaran kan nisanci kaba'irori, to albarkan nisanta kaba'irorin da ka yi, Allah zai karkare ma ƙanana. Haka Qur'ani ya ce. Su kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ka ba mu abubuwan da in ka yi su, in don ƙanana duka sababbi yin su, an karkare ma ƙanana. Salawatul khamsu na ciki. Ko ba mu da zunubi za mu yi sallah ko ba za mu yi ba? Za mu yi. To daga cikin fa'idojin sallah ana karkare ma ƙananan zunubai in ka yi ta. Sallar juma'a, wal juma'atu ilal juma'a, ita ma da zaran ka yi sallar juma'a, to da bakin ƙananan zunuban da ka ɗauko da bakin wancan sati, waccan juma'a zuwa ta yau, an karkare ma. Dan na yau ya ta lisai, ya ta lisai, ya ta lisai, in dai baka hada da kaba'ira ba, duk ƙanana, Allah na kai mu juma'a ta jibi da ka sallaci sallar juma'a duk an yafe ma. Sai ya ce wa Ramadana ila Ramadana, hakan ga Ramadana zuwa wata Ramadana. Yanzu mun yi Ramadana, ce muku wata 4 na wuce ko? To yanzu mun dan fara tarawa, yanzu mun yi wata 4. An dan saba, an dan gyawatsa cikin watan Shawwal, an gyawatsa cikin Zulqa'ada, an gyawatsa cikin Zulhijja, ga Muharram shi ma ana na ana gyawatsa, don ba bari za a yi ba. Eh? To hakan ga dai a yi ta gyawace gyawace, matuƙar dai ba a yi kaba'ira ba, ya ku al'ummar musulmi. In Allah ya kai mana rai Ramalana ta baɗi, to da bakin Ramalana gada ta wuce watannin baya har zuwa Ramalana da mun azumci Ramalana baɗi, duk zunuban da mun kai ƙanan Allah ya fi muna. Waɗannan duk hanyoyi ne na gafarta ƙananan zunubai. Balle kuma akwai ranar da ba mu yi istighfari ba. To amma ka diba wannan sati kamar sama ta faɗo, kamar duniya za ta tashi. An ka cika social media, duk ɗaya Abdul Jabbar ne. To ba su addaban mamaki ba, ku da ka saurare su ku addaban mamaki. Ni gama da Abdul Jabbar, balle wani kiyashi na baya ne. Abdul Jabbar yana ina? Yana gidan yari. Kowa ya san albarka wa'azin Bello Yabo ta kai Abdul Jabbar gidan yari. To wannan bakin ciki ne, wannan bakin ciki yau daidai da Hayaki Fidda na Kogo na Kano, ba su sun ka zanna sun kai gwagwagwa da shi ba. Wallahi ko Mallan Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo, yau 'yan Kogo ba su takaici wanda suka takaicin Bello Yabo. To amma me za su iya yi? Ga Bello Yabo, in mutum ya kai shege ya taho gani.
Ni ba irin Abdul Jabbar nake ba da ka ba da riƙon waya, in an ka bugo sai an tambaya wane ne, in ya je ya amsa. Waya ta 24 hours buɗe take, bugo. Ai kura ta san kada wuri yaka kwana. 24 hours waya ta, in dai ba yanzu da zan wa'azi in ruhe awa ga guda ba, da an ƙare in ko kwana zan yi ban ruhe waya. Haka nika barin ta, amma in dare ko ka bugo ban ɗauka don ban yadda ka yi disrupting ɗin kwana na. Amma in safiya ta waye, in na ga ya kamata in buga ma, sai in buga ma. In na ga miss call. Don haka waya ta 24 hours buɗe take. In baka iya tuwa ka bugo. In kana da magana mu yi. Bello Yabo ne, ba Abdul Jabbar ne matsoraci ba. To shi ne, Bello Yabo ya yi alfasha, Bello Yabo ya yi zagi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yanzu mutumin da ka dibin Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya gunduma mai zagi. Ya dibi Sayyidina Umar ɗan Khattab ya gunduma mai zagi, ya zagi Usmanu, ya zagi Nana Aisha matar manzo Allah, ya zagi Hafsa, ya zagi Anas ɗan Malik, ya game sahabban manzo Allah duk ya zawai shi ka ce ba Bello Yabo, Allah da ya ɗebe mai yan kogo albarka. Inda ba cikin masallaci na ba, da na maimaita wannan kalma da na faɗi sun ka ce wai wai na yi zagi. Wannan baƙuwar kalma ce ga Bello Yabo? Ga yini ina iya maimaita ta sau 100. Me ya matsayin wannan kalma da sun ka tadda hankali a kanta? Lamam! Ba sai na tuba ba, albarka ɗaya na nisanci kaba'ira, Allah zai yahe mana wannan. To amma ku saboda you are inexperienced, ba ku da experience, shikenan 'yan Shi'a sun yi kwayo da 'yan kogo. Wallahi ya alfasha, wallahi ka dan dai makatun banza gaba ya alfasha. Na cikar duna. To. Shikenan ko an haka mu rubuce-rubuce an ka ce satin ga mu biyu an ka wa ziza satin ga. Da ni da limamin Makka Sudaisi. Ita ko an ka samu wata ja'iran mace, duk aiki 'yan Shi'a ne. Tana larabci ka aza da gaske ne. Ashe iska ce. Wai Sheikh Sudaisi ya yi huɗuba masallacin haramin Makka, ya soki Waliyul Ahadi Muhammad bin Salman. Don haka an ka bari sai da ya koma gida, Muhammad bin Salman ya tura askarawa, an ka bi shi gida cikin mata nai, gaban 'ya'ya nai, gaban makwabta, an ka yi mai duka, an ka bashi mugun kashi, sannan an ka yi awon gaba da shi. Haka ita an ka yi ziza yau sai ta Bello Yabo, Bello Yabo ya yi alfasha, Bello Yabo ya yi kaza, Bello Yabo babban, wai yanzu na koma babban mallami ga 'yan kogo. Don a samu kafacewa na yi ba da babban mallami, Sheikh Bello Yabo, yanzu na zan Sheikh. Shikenan kuko waɗanda ba ku da abin kun ka kama bai, wallahi wagga magana Allah bai kamata ya faɗe ta ba. To tunda bai kamata ya faɗe ta, na ta hito ko ba ta hito ba? Ta ho mai shaida cikin ciki na tunda bai kamata ya faɗi ba. Tunda bai kamata ya faɗi, taho mai shaida cikin ciki na tunda kai ganin ka bai kamata ba. Sadda na faɗe ta shaye-shaye ne kai, kun san da shaye-shaye? Bisa hankalin kai na da faɗi. Kuma komi hasada ka baka cewa Bello jahili ne, ai bai sani ba. Don haka da gangan na faɗe ta. Kuma ban yi nadama faɗi ba. Kuma ni ina da yaƙinin har wurin Allah ban da zunubi ko ƙwara azarra. Taɓa ni an kai ni rama, wahana in yi rama in an ka taɓa ni. To, aya guda. Ayoyi nawa gare ni da Allah ya yi mini izini an taɓa ni in rama. To yanzu duk dai mutumin da macin da ta tsuguna ta haihi Bello Yabo, ai ta san ba ta haihi lalataccen ɗa ba. A zo a zagi Bello Yabo, a zagi uwaye ne, a zagi kakanni ne, a game zuri'ar mu gaba ɗaya a zagi, kuma ka ce in yi shu. Wallahi imani na bai kai in yi shu ba. In tsammanin ku imani na, wallahi imani na bai kai a yi min wannan zagi in yi shu ba. Ko yi shi wallahi ina ba shi amsa. Don haka magana cewa akwai wanda ya bugo mini, ina ganin ko hankali ne ya tashi saboda surutun da ya ga ana ta yi, sai ni yi mai iri ne shi ko sai ya kashe waya. Don ya san ba wai kuskure ba ne ko rashin sani, da ganga an kai. Kun ba bari za a yi ba. To.
To Allah ya shiryar da mu. Don haka kun gani aikin 'yan Shi'a ne da 'yan kogo, su ganin suka sun samu kafa kafa, komi ba su samu ba wallahi. Har da rubutawa yanzu wannan malami shi ake ɗaukar karatu ga, to ba ka a ɗauka gara a ta ɗauka ga ubanka. Kada a ɗauki karatu garan ce ja suka kai su inda ubanka ya faɗa musu karatu in yana iya. Ubanka bai iya, kai baka iya ba, ubanka bai iya, don haka mika ana zo ɗaukar karatu garan. To amma kun san wani abin ban mamaki? Allahu akbar! Ku yi kabbara, ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! 'Yan Shi'a sun cika social media da 'yan kogo. Bello Yabo ya yi ɓatunci, Bello Yabo ya yi alfasha, Bello Yabo ya yi Gamji, Bello Yabo ya yi zagi, babban malami ya yi kaza, ya yi kaza. Ni dai ban ce musu ko kalau, don ni ka san irin 'yan bidiyo yanga 'yan gunta ya bani, ni wa'azin ƙwarai ni kai ba da guntun bidiyo ko in ta abin ga in kare kaina da sauransu. A ni magana ba ta tsuwa, bayan shekara 10 ina iya wanke ta in mai shi ta kamar yau an kai ta in ba da amsar ta. Don haka ni ban rawar jiki an kai sai na ba da amsa. Suna nan suna wannan iya shege, sun cika social media da yaya, wallahi sai ɗaya ga bala'i ya hito musu tsakakkai. Sai ga audio an aiko min daga Kano cewa Abdul Jabbar ɗan luwaɗi ne. Kun ji shi ko ba ku ji shi ba? Kun ji shi? To wanda duk bai jiya ba, in an ta kai te ko ina ya tsaya a sa mai. Don haka yanzu bari mu ɗauki kalmar da Bello Yabo ya faɗi ba ta da kyau, alfasha ce. Don Allah, da ita da cin takashi wahimu ne? To an ce Audu Jambiri ta kashi ya kaci ta kashi. Kuma dama mu wannan ba baƙon magana, wallahi da daɗewa mu mun sani. Ai yana cikin abin da ya sa ni so mu zauna da shi, kun ba shi ɗaya ba. Har magabatansa ita suka ci. Ba na faɗi ba, ya ce Mu'awiya halaye na an ka faɗi cikin jama'a gara kare cikin, nice ya faɗi in faɗi na ubanai. Don haka rufa-rufa ce kawai ake yi. Kuma wannan magana ba Bello Yabo ya balle cika jiya yawa mutane ƙazahi yawa mutane, kun ba 'yan Izala sun kai balle a ce maƙiya Audu Jambiri, wani ɗan Tijjaniya ya yi ta. Ɗan Tijjaniya. Kuma ya ba da dalili, ya ce Audu Jambiri ya lalata yaro, ya yi luwaɗi da yaro har ya lalata mai dubura. Police station ta Fage, ya ce duk mai so ya te police station ta Fage, fayil na nan na Audu Jambiri akan kes ɗin da ya ce su 'yan Tijjaniya su na zo sun ka an su Audu Jambiri sun ka ruhe maganar. Sai cikin zuciyata na ce a lokaci yana haɗa da 'yan Izala. Sun ɗauka ɗan uwa ba san ɗan iska na ba. To yanzu ya ku 'yan kogo, mai gidanku an ce ta kashi ya kaci. Don haka yanzu da alfashen Bello Yabo da tattancin ta kashi, wacce ta sauƙi sauƙi? To kuma hayya kuna nan tare da shi, in an zo ɗaukar karatu ga mai cin ta kashi, mika hana a zo ɗaukar karatu ga Bello Yabo? Allah ya ba su amsa ko bai ba su amsa ba? Shikenan, Allah ya ba su amsa. Ku koma hitowa da wata kuma. Ku hito da wata. Audu Jambiri, jama'a kowa ya jiya, ta kashi ya kaci. Liwaɗi, ɗan liwaɗi ne. Kuma shi wannan mai bada labari ya ce ba yaro ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, huɗu ba, biyar ba, waɗanda an kai cases da Audu Jambiri nan cikin garin Kano. Suna da tabbaci, kuma duk za su fito da su. Kuma yanzu za su ɗauki waɗannan cases su kai kotu. Ka amma dai an shammace ku in ba ku ji wannan labari ba. Wallahi an shammace ku. Duk wanda bai da shi da an tashi ya tsaya, yana nan cikin wayata, da Kano an ka turo min shi. Saboda ganin irin shegantakar da suka yi, abin ya ya alfasha, an ka ce yanzu ga magana alfasha, ga alfasha nan mai cin takashi. Yace dan luwaɗi ne rantsace. Yace sannan shi mai labarin yace bai taɓa ganin mace ƴar iskan mace fasika ba irin uwa Audu Jambiri. Irin matan nan ne da ake kira kwatara ya samu ba gari zaki. To kaga kwagiri abin zuba naira. Uwa Audu Jambiri kenan. Duk wannan sati da suka wannan shegantaka, a rubuta na, a rubuta na, a hankalin ku ya tashi, wai ku an ce malla wai ina yi alfasha, to duniya tashi zata ana na yi alfasha. Duniya tashi za ta yi. Sai mito. Ya duk kuma ce waɗancan ayo, duk kuma ce waɗancan hadisai. Shikenan 'yan Shi'a sun hi ku wayewa da 'yan kogo, ƙasƙantattu sun hi ku wayewa. Kaga mutane na ta bugo min, mallam ba mu ji daɗi, ce to kai baka yi daɗi tun da ba ubanka an kaɓata ba.
Ai mallam babba hake, nice to don ina babba shi yasa aka zagin ubana? Don ina babba in ƙyale? Wahana in ƙarami yawa babba abu, babba ya rama, wahana. Nice kwatanta girman Bello Yabo da girman waɗanda zagayen rama da girman Allah tabaraka wa ta'ala da mushrikan Makka. Duk Makka akwai ɗa mai basira irin manzon Allah? Akwai wanda ya fasahan manzon Allah duk Makka? To kafiran Makka ke zagin manzon Allah, Allah bai bari ma manzon Allah, Allah ke rama mai. Don mi Allah bai ƙyale su ba a cewa waɗanga ai ƙanana ne, ai ƙananan kiyashi ne a ƙyale? Don mi aka ƙyale su? Allah ya ba da amsa da kai nai. In Allah na ba da amsa, mi ka hana ma Bello Yabo ƴan an zarge da abu ya ba da amsa? Cewa babba hake babba, to ai kai ka ɗauka babba, su masu waɗannan magana ba su ɗauken babba ba, don inda sun ɗaukan babba ba su zage ni ba. Ina babba yake? Sannan ina ƙaranci yake ga ɗan iska? Duk wanda ya nuna ɗan iska ne ana ce mai ƙarami, ai babu ɗan ƙarami ga ɗan iska. Don haka a hito a nuna mai ɗan iskan nan ƙarami ne, sai a shi sannan sai a daidaita, sai a zanna lafiya. To abin da balle abin da ba su gane ba, waɗannan abubuwa mutane sun ɗauka yanzu an kai su tun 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 an kai su fa. Wallahi ni har namance da su. Kuma duk wannan bala'i da ka jiya yini guda ne, shedan ne kawai ya kiɗa turu ne lokacin nan. An kai abubuwan duk cikin yini guda ne, mangariba na yi an ka taru duk an ka roƙi juna gafara. Duk kowannen mu da su can duk sun mun amince da abin ya faru. To ina jin yan kogo su shiga nan su shiga nan, sai sun ka lalabo, sai sun ka ce sun ka tura, suna ganin ka sun tura. To me sun ka tura? Ba kwanan gaba ne. Ai amince da abin. Sai ga wani wawan ɗan jarida ya bugo mini waya, gar ta malam, suna nawa ne, ina aiki da gidan rediyo kaza, na ji abin da ya faru, don haka shine nake so in hira da kai. Nace kai hira da ni? Ya ce a. Nace kana da mata? Yace eh. Shekara kuna da yan aure? Yace mun yi shekara 15. Nace don Allah kun taɓa samun saɓani da ita? Yace sosai. Nace tsakaninka da Allah ka taɓa ɗaukar rahoto kakka gidan rediyon ku? Yace a'a. Nace to ni don ka mai san sakare abu ka faruwa cikin iyali naka ce kai hira da kai ka faɗi, halan ba musulmi yake ba wai, halan dai kafiri kake. Wai kadi wai ɗan jarida ya bugo mi wai hira da ni. Amma shi mata ta yana can yana samun saɓani amma bai taɓa faɗi ba. Ka ji wannan renin wayo.